Farra, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Farra, littafi na 33. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda hannu bibbiyu koma wani shaidan ke zuga ki, ki kore shi ma daga kanki, kin ji ko? Shiru Farra tai tana kallon Shafa kawai dai da ta san waye Zain da ma bata faɗi abubuwan nan da ta faɗi ma. Zain da har ma budurwa ma yana da shi a cikin gidan nan. Shekaran jiya fa da za ta fito fa daga flat ɗin shi bata ta ci karo da Laila. A nan kuma ta barta. Allah kaɗai ya san ma iya abubuwan ma da ya yi da Laila. Namiji haka namiji ne. Allah ya tsare ta. Wallahi gwara ta gudu da ta yi zaman aure da Zain a rayuwarta. A littafin da ya gabata masu saurare, a wurin ne na dakata. Oh, muka dakata. Ni da ku, yanzu kuma zan tattare ku duka mu tafi mu ci gaba. Nokin ne ɗakin da aka yi ya sa Shafa ta share mata fuska da sauri ta miƙe ta yi ƙofa. Buzuwan nan ne da ke mata gyaran jiki ta taho da wani ubansu lace gold da kuma ta shigo tana kallon fuskan Farra ta ce, tun yanzu amarya ta fara kuka. Dariya ta ba ma Shafa kayanta da kula da kulan ta ce, gashi ki tabbatar ta cinye farfesun nan, farfesun ɗan shila ɗin nan, sannan ta shirya cikin lace ɗin nan. Nan ba da jimawa ba za a fara walima, an fara taruwa mutane. Godiya Shafa ta mata ta wuce ta fita, sannan ta dawo wajen Farra tana buɗe kulan ta ce, ci abinci, baki ci komi ba. Girgiza mata kai Farra ta yi za ta yi magana sai ga wani sabon kukan ya zo ta sake shi da ƙyar Shafa ta samu ta yi shiru. Ta ba ta farfesu ta ɗan ci kaɗan, babu laifi. Shafa ta mai da kulan ta rufe, tare suka yi sallah. Suna idarwa matan mai gari da su inna Shafa suna shigowa ɗakin ta ce, wai ba ku shirya ba, ana ta kiran amarya, ana ta kiran amarya. Shafa ta ce, yanzu nan za mu gama. Hakan yasa suka fice daga ɗakin. Nuna kanta Farra ta ce, wai da gaske ni ne matan aure Shafa? Ni aka aura ma Yazin? Gyaɗa mata kai Shafa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ta ƙarasa shirya ta, duk da ma babu kwalliya akan fuskanta, ka ganta sai ka ƙara kallonta. Latsin ya mata kyau, ya yafa mata gyale ta daidai. Su goggona shigowa ɗakin, kowa ya ci gayu, suka fidda Farra. Ga mamakinta gidansu ya cika makil da mutane, ga wani lafiyayyen ciya guda biyu na amarya da ango. Zain na zaune kan ɗaya, aka kai ta ɗayan aka zaunar da ita. Malamai suka hau yin wa'azi mai ratsa jiki tun Farra na daurewa, ganin dai da gasken gaske an mata aure ne, kuma ma wai Zain ya sa ta hau kuka babu ƙaƙƙautawa. Duk Zain na kallon ta har ma aka gama kuka, kuka take. Aka wuce da ita side ɗin su inna, inda aka sauƙi su inna. Kuka fa yadda ka san mutuwa aka yi mata. Wani dafaffen tsumi mai ɗumi aka kawo mata, dolenta ta sha, ta yi sallah. Bayan ta yi isha'i ne aka sa ta ta yi wanka, aka shirya ta cikin wani lafiyayyen lafaya orange. Ya ilahi, kyau kamar ma ita ta yi kanta. Sannan malam da kanshi ya shigo ya kama hannuwanta. Bayan an lulluɓe mata fuska, su inna da sauran mata ne na biye da su suna waje. Fulani aka fito da ita daga side ɗin da ta gama sun doshi side na Zain, ta fara kuka sosai. Ita ne ma za a kai ɓangaren ya Zain a matsayin mata yau. Alwala aka fara sawa ta yi a bakin ƙofa, sannan aka shiga da ita da kafar dama. An gyara flat ɗin nashi, aka yi sama da ita, aka ije ta a wani haɗaɗɗen ɗaki. Malam da mai gari suka sake sake mata fuska, suka warware, suka yi komai abin da ya kamata, alamar babu damuwa suka kalle ta, sannan suka fara yi mata faɗa. Sosai aka yi addu'o'i, sannan malam ya tasa kan kowa suka taho suka bar ta a wannan ɗaki. Daga Dad har Zain ba za ka taɓa gane wa ya fi wani murna ba. Suna tsaye dukkaninsu jikin window a ɗakin mami ma suna leƙe, duk mami ma na kallon su. Ganin su malam sun fito da matayen daga ɓangaren Zain ya sa Dad ya kalli Zain cike da farin ciki ya ce, wuce, i maza ku tafi. An kai maka matarka. Wani kalan murmushi zan yi yana ce zalin shi ya ƙofa zai wuce, Dad ya ce, tsaya tsaya tsaya, baka ɗauki abubuwan da muka soya ba. Dad ya yi magana yana hanyar dining ya ɗauko wasu jibga-jibgan ledoji guda biyu ya zo gaban Zain ɗin gaban ƙofa. Sauke ledojin aka yi a ƙasa, sannan ya gyaggyara ma Zain ɗin malum-malum ɗin jikin shi. Yana wani kalan murmushi na farin ciki ya kwashi ledan ya bashi. Zain ya karɓa ya ce, go my son.
Allah ya sanya alkhairi. Wani uban murmushi Zain ɗin ya ce, "Amin." Ya fice. Dad ya mai da ƙofa ya rufe yana murmushi sosai, sannan ya koma ta window yana leƙen Zain ɗin. Sai da ma ya ga ya shiga flat nashi, ya mai da ƙofa ya rufe, sannan ya tashi daga cikin window ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Ya juyo ya kalli mami da ke zaune akan kujera abunta tana karanta medical book, ya ce, "Sai da safe." Ya wuce ya fita daga ɗakin ba tare da ya jira amsanta ba, don sosai suke faɗa da mami. Ya ɗauka duk da ba ta son auren, at least za ta yi attending abubuwa, amma ko fitowa daga ɗakin ba ta yi ba. Ba ta zo meeting ba, sannan ba ta je walima ba. Hakanan ba ƙaramin bakanta ma daɗin rai yayi ba. Wucewa flat ɗin Hajiya Mariya ya dan yau a can yake. Bangaren amarya, sai da ta ga an tafi an bar ta ita kaɗai a ɗakin ta ƙara yadda yes, da gaske ne fa, ba wasa ake mata ba. Jibi dai yau yadda ta tashi da safe da farin ciki, today is last paper nata. Da a ce ta san haka ranar zai ending mata, da ba ta yi wishing this Friday ya zo ba. Wani kalan kuka ne ta ji ya zo mata ba na wasa ba, kawai dai ta kuka. Ko kaɗan ba ta ji shigowan Zain ɗakin ba, sai ƙamshin turaren shi da ya daki hancinta. Hakan ya sa da sauri ta ɗago rinannun idanuwanta, haɗa idanuwa da shi ta yi, yana tsaye a gaban gado yana kallonta. Ya yi wani irin kyau, looking kamar ma wani bawan Allah. Kafa ya ɗaga zai hayo kan gado, da wani kalan sauri ta dirko tana kan gado tana kallon shi tace, "Kada ma ka sake ka zo kusa da ni wallahi. Don't come anywhere close to me, dan ban ga abin da zan yi da kai a matsayin mijina ba. I will never marry a man like you or love a man like you, Zain. After kalar rayuwar da kai, baka cancanci mata irina ba. Da na yi zaman aure da kai gwara na gudu na shiga duniya. I really really hate you, Zain." Wani kalan abun nan ya ji zuciyan shi na yi, each word da take faɗa mai na nan kamar ma blade ne, sai ya kai zuciyan shi nesa, sai ya yi nesa nesa da zuciyan shi, sai zo sai ya tsaga. Wani kallon abun nan yake ji zuciyan shi na yi, each word da take faɗa mai na nan kamar blade ne, sai ya kai zuciyan shi sai ya wani tsaga. Da sauri da ya lumshe idanuwan shi a hankali yana sakin ledojin da ya riƙe a hannun shi. Ya kai almost 2 minutes a haka sannan ya buɗe idanuwan shi. He can't justify halayyan shi, and Farah have every right to judge him don ta kama shi on different occasions da Laila. But ta yaya ma yanzu zai gaya mata cewa ya alkawarin tun da ya aure ta ba zai ƙara bin wasu mata ba? He is ready and willing to change all his always and become a better man. Da za ta yi alfahari nunawa ta ce wannan shine mijina a gaban kowa a kuma kowace irin al'umma. Zuba mata idanuwan shi da har ma sun canza launi, sun ɗan yi ja, sun kankance yayi. Yanda take tsaye lungun gadon tana share hawayen da ke zubo mata. A hankali ya ɗaga kafaɗan shi zai taho. A hankali ya ɗaga kafan shi zai taho wajen, da sauri ta shiga kalle-kalle tana mannewa da bango tana ihu ta ce, "Kada ka sake ka zo kusa da ni, na gaya maka." Ganin kaman ba da shi take ba yasa bedside lamp da ta gani a wajen ta cizge wayan ta ɗaga sama ta ce, "Wallahi ka zo sai na buga maka abun nan." Kaman ba da shi take ba, ci gaba da dumfaro ta yayi, yana zuwa daidai gabanta kawai zuciya ta ɗebi Fara ta wani kalan buga mai bedside lamp ɗin a kai, kwan ya fashe ya yanke shi a gefen goshi, sai jini. Farra ta wani kwalalo idanuwa waje tare da yarda lamp ɗin da sauri, hannayenta na wani ɓari. Ɗan gajeren murmushi Zain ɗin yayi ba tare da ya damu da jinin da ke bin gefen fuskan shi ba. A hankali ya tsuguna a gabanta tare da kneeling gently ya kai hannayen shi zai kama nata. Da wani kalan sauri ta ɓoye hannayenta a bayanta don ba ta son ya taɓa ta. Wani kalan ijiyan zuciya ya sauke sannan ya haɗe hannayen shi waje ɗaya alamun roƙo. Kuka ya ji yana zuwa mishi amma ya daure ya hana kanshi yin kuka, yana tuna maganan Dad. Daga idanuwan shi ya kalle ta, ya kalli yanda take kallon gefe. Ba ta ma so ta kalle shi. Cikin wata kalar raunanniyar murya ya ce, "Farra." Iska ya fuzar, goshin shi na mai raɗaɗi, a hankali ya ce, "I know you hate me. You don't wanna see me saboda halayyana. First of all, I don't have any relationship da Laila. Believe me, believe me." Ya sake yin shiru, a hankali ya ce, "I know I'm not that perfect husband da kike so ma kanki, but I can't promise you this, zan zubar da all halayyana na banza. I want to work on myself, no smoking, no clubbing, Babu mata, just you and only you. Farra, na yi miki alkawari. I will make you be proud of me. I will be the perfect and the best man of you and above you. Wallahi Farra, ina matuƙar son ki. This my heart. Ya ɗaura hannayen shi kan zuciyar shi ya ce, I love you a lot, Farra. Ni kaina ban san lokacin da na fara son ki ba. I love you with all, all my heart. I love you everything. Na jiki. Please don't hate me. Please don't hate me. Yayi magana a hankali yana lumshe idanuwa yana jiran ta ce wani abu, amma shiru. Ya kai kusan mintuna 5 kneeling a gabanta sannan ya miƙe tsaye a hankali ya juya bathroom na ɗakin ya buɗe ya shiga. Ita kuma Farra ta duka a wajen tana kuka tana salati a ranta ganin yadda ta fasa mai kai. Wani kalan mugun zuciya ne haka yake da shi? Wani kalan mugun zuciya ne haka take da shi akan Yazin? Ita har ta kai ta dinga ma ɗaukan abu tana dukan babba da shi. Sai da ma ya wanke fuskan nashi tas da goshin sannan ya ɗauko first aid box ya gyara ciwon tare da saka bandage, sannan ya cire babbar rigan jikin shi da ta cikin, ya bar just singlet da wando. Kayan ya buɗe kofan bathroom ɗin ya fito. Daidai ana buɗe kofan ɗakin su, da sauri ya kalli kofan. Mami ce fuskanta babu alaman wasa akai. Farra da take rakuɓe duƙe a gefen gado tana kuka ta kalla, bata ma san ma da zuwanta ba. A hankali ta ce, "Farra." Da wani kalan sauri Farran ta ɗago kanta jin muryar mami, idanuwanta sun yi lahu-lahu. Mami na tsaye daga inda take nan bakin ƙofa ta ce, "Zo mu tafi." Da wani kalan uban sauri Farra ta miƙe ta fashe da wani mugun kuka kamar yaron da ya shekara bai gama uwar shi ba. Ta taho da gudu ta fada jikin mami, riƙe ta gam mami ta yi tare da shafa mata baya. Ta saki kofan za su wuce. Zan da ke kallon mami idanuwan shi sun yi jajir ya ce, "Ma." Hannu mami ta ɗaga mai cikin kakkausar murya ta ce, "You are not worthy of my daughter yet, Zain. Baka isa ka ci banza ba after all your mistake. Let's go, daughter. Let's go." Mami ta kama hannuwanta suka wuce. Wasu kalan hawaye ne masu bala'in zafi suka sauko daga idanuwan Zain. Ɗakinta mami ta wuce da Farra dare suna shiga ta zaunar da ita a bakin gado. Ɗan kwalin mami ta cire a hankali ta kai kan fuskan Farra tana share mata hawaye ta ce, "In har ma ina raye an gama ci miki zali, Farra. Wanda aka miki a ƙauye ya isa haka nan a hannuna ba zan taɓa bari ki maraici ba. Duk da Zain ɗana ne, ba zan taɓa bari ki zauna da shi ba bayan na san ba kya san shi. Ba a tambayi ra'ayinki ba an aura miki shi saboda ke ce ba kya da gata, shine mai gata ko ba kya da gatan kowa, kina da gata na. I will always stand by you. Na kuma ƙwatar miki haƙƙinki, kin ji?" Gyaɗa ma mami kai ta yi tana kuka sosai. Mami ta ijiye ɗan kwalin a gefe ta sa ta a jikinta tana jijjiga tana shafa mata baya. Ta ce, "Ki shiru, ya isa haka, ki daina kuka. Ki bar kuka, ya isa haka." Tana shafa mata baya tana ta bata haƙuri. Da ƙyar ta yi shiru, ko mintuna 2 ba ta yi ba sai bacci. Tana jikin mami tana bacci Dad ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo, ran shabace zai yi magana mami ta ɗaga mai hannu sannan ta kwantar da Farra a hankali tare da jan bargo ta rufe mata, sannan ta ɗago ta kalle da kana ganin fuskan shi kaga bala'i. Ta taho hannuwansa ta ja fu ta buɗe ɗakin suka fita. Ta sauka ƙasa da shi dare zuwa wani ɗaki da ke nan falo ta buɗe ta shiga tare da mai da ƙofa ta rufe. Kaman jira Dad yake ya ce, "Mami, what is all this rubbish da kike yi? So kike ki shiga tsakanin aure? Ke wace irin uwa ce da baki damu da ɗanki da kika haifa ba?" Dan murmushi mami ta ce, "Is that how you define it?" Cikin fushi sosai Dad ɗin ya ce, "Yes, haka ne mana. Ko ba komi kin ga soyayyan da Zain yake wa Farra, ba za ki bar shi da matan shi ba?" Cikin ihu mami ta ce, "Soyayyan Zain ka gani kaɗai, ka ga na Farra? An gaya maka ita tana son shi ne?" Cike da faɗa Dad ya ce, "Kin je kin ɗauko ta kin raba su, ta ya za mu ga son da take mai? Ta ya za ta gane waye Zain har ta so shi? Ki maida ma Zain matar shi." Cikin daƙewa mami ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, ko me za ka yi kai. Saboda ba ɗiyarka da ka haifa ba ne shi yasa ita baka damu da ita ba. Baka damu da tana son Zain ko ba ta son shi ba." Hannu da ya kai a zuciya zai wanka ma mami mari ya daure ya hana kanshi. Ya ce, "Ni kike gaya ma magana har haka, Maryam? Yau ni kike buɗan baki kike faɗi ma magana har haka, Maryama?" Shiru mami ta yi, hakan ya sa Dad ɗin ya gyaɗa kansa ya ce, "Listen to me very well. I know kina ganin abun da kika yi na raba Zain da Farra is the right thing. But let me tell you this.
Kin dai ga Zain ya ɗau rabin da ya sha. Kin dai ga Zain rabon da ya sha taba a yanzu ana maganan kwana 4, almost 2 weeks yanzu rabon shi da club ko mace, this I am telling you. Saboda akwai masu bin shi duk inda ya yi da shi, kan shi ma bai san da su ba, ni na haɗa su. Tunda muka haifi yaron nan bai taɓa soyayya ba sai akan Farra. Zain ko me iyayen shi ba wai wani ko mu iyayen shi ba wai wani son kirki yake mana ba. Farra is the only abu da Zain ɗin ya taɓa so. In har wannan abun da kika yi da kuke ganin shine the right thing, kika je kika tunzura yaron nan ya koma gidan jiya, is on you, mami. Cause I believe idan ma kin bar yaran nan tare, lokacin da za su haɗe kansu, Farra ta zo tana son mijinta sosai, ba za mu sani ba. Daga yau ba ni ƙara ce miki komai. Na riga da na yi decision ɗina. Dama kin yi accusing nawa kan kullum ni ke decision kan Zain. Idan wannan shine decision ɗin da za ki yi kan shi ta hanyar hana shi abin da yake so, good and fine, mami. Zan je na lallashi ɗana, amma ki sani ko me ya biyo baya is on you. Idan abun nan da kika yi ya je ya jefa yaron nan a halaka, Maryam, ba zan taɓa yafe miki ba wallahi. Dad yana magana ya juya ya fita furan shi in yayi dubu to ya ɓaci. Mami za ta zama ta yi dirisham a ƙasa, Allah ya ga zuciyanta, she is just trying to be just tsakanin duka yaran mata biyu. Duka yaran nata guda biyu. Shin tana cutar da Zain ne ta hanyar ƙin a cutar da Farra? Maganan da daɗin ya faɗi tabbas gaskiya ne. Idan Zain ya je ya koma ya fara neme-nemen mata fa, yaya za ta yi? Farra fa da ba ta son Zain ɗin, ba ta son ma auren. Idan abun nan ya sa Zain ɗin da ta haifa ya zo ya tsane ta gabaki ɗaya fa? Duk ta ma kanta wannan tambayoyin, ta ma share hawayen da suka zubo mata a lokaci ɗaya. Domin a yanzu mijin nata ya hasko mata halin da yaron nata zai shiga a gaba. Ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba. Da ƙyar Dad ya samu Zain ya bacci, yaron ya yi kuka har sai da ma ya gode ma Allah. Dad tun da ya auri mami bata taɓa ɓata masa rai, ta baƙanta masa rai irin na yau ba. Kuma wallahi wallahi ba zai yadda ba. Wannan faɗan da shi take yi ba da yaran shi ba, kuma wallahi sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Bargo ya ja lulluɓe Zain ɗin yana bubbuga shi har ma ijiyan zuciya, kuka yake saukewa a bacci tsabagen kalan kukan da yayi. Akan wani dalili da ran shi mami za ta dinga ɓata ma ɗan shi rai haka? Dama ai an gama gina gidan shi tsaf, furnitures ake sassakawa, zai ba mutanen just 2 days a gama saka komi, ya ba ma Zain ɗin matar shi su tare. Makarantar ma ta gama zuwa, she will continue the lesson a gidan mijinta. Lokacin WAEC ɗin iyaye a baya sai ya biya mata ta yi, a nema mata admission ta fara university. Ɗakin Hajiya Mariya da bai koma ba kenan, a ɗakin Zain ɗin ya kwana tare da ɗan shi yana kula da shi. A hankali Farra ke buɗe idanuwanta da suka mata wani nauyi, sun kumbura suntum saboda kukan da ta sha. Rana da ta gani yasa ta gane ta makara, da sauri ta tashi bata bayin ta shiga ta ɗauro alwala ta fito. Hijabin mami ta saka ta yi sallah. Tana kan dadduma mami ta shigo ɗauke da tire tana kallon ta. Tashi ta yi ta cire hijabi ta zo inda mamin ke ijiye tire kan stool ta ce, "Good morning, mami." Ɗagowa mami ta tana murmushi ta ce, "Morning, yarinya na. Oya, yi breakfast ki wanka. Mimi na nan zuwa, ɗazun nan ta kira." Dan murmushi mami ta juya ta ce, "Bari na aiko miki Shafa, tana kicin tana taya ni aiki, ni na hana ta zuwa." Mami ta yi magana tana fita daga ɗakin. Bata daɗe da fita ba Shafa ta shigo ɗakin tare da mai da ƙofa ta rufe, tana kallon Farra da ke kallon abincin da mami ta kawo mata ta kasa ci. A hankali Shafa ta ce, "Ke yanzu baki ji kunyan mami ba?" Da sauri Farra ta kalle ta ce, "Kunyan menene?" Murmushi ta ɗan yi sannan ta zauna kan kafet a ƙasa ta ce, "Ƙiri-ƙiri kin nuna mata ba kya son ɗanta. Kin ga faɗan da mami da Dad suka yi yau da safen nan a gabana a kicin ɗin nan ma na san tun jiya da daddare ma ta je ta ɗauke ki ta dawo da ke." Dan ɗauke kai Farra ta yi ta kalli gefe, sai yanzu ma yanda ta fasa ma Zain ɗin kai ya faɗo mata a rai. Ko ya faɗa ma Dad ɗin ko mami oho, ita dai ta san ta wurga mar abu. Ganin ba ta son magana ya sa Shafa ta yi shiru, ba ta ƙara ce mata komai ba.
Mai gyaran jikinta ta shigo ɗakin, ta kawo mata magunguna ta sha, sannan ta ce mata idan ta gama ta zo, akwai maganin da za ta yi wanka da shi zuwa anjima. Mami na zaune a falo, Zain ya shigo yana sanye da tirikwata na wando black da wani white riga na army, ya yi wani irin kyau, amma idanuwan shi sun kukumbura sun yi kallo ɗaya ma Mami ta mai ta yi maza ta ɗauke kai daga ƙofa ya tsaya ba tare da ya ƙaraso tsakiyar ɗakin ba. A hankali ya ce, "Good morning, Mami." "Morning," ta amsa mishi ba yabo ba fallasa. Juyawa ya yi zai buɗe ƙofar ɗakin ya fice, ta ce, "Ga breakfast ɗinka a dining, ka wuce ka je ka ci." Wani kalan kunci ne ya tsaya mai a wuya, a hankali ya ce, "I am not eating." Yana magana ya buɗe ƙofa ya fice da sauri. Yunƙurowa Mami ta yi zaune ta kalli ƙofan. Yunƙurowa Mami ta yi zaune ta kalli ƙofa. Har a cikin ranta ta ji wani iri, ta san kuma ba zai ci abincin nan ba har yamma, maybe ma har gobe. Ɗan ijiyan zuciya ta sauke tare da komawa take shingida da kujera tana lumshe idanuwanta. Wuraren ƙarfe 12 Mimi ta zo gidan, ba ƙaramin daɗin ganin Farar ta ji ba. Shafa ta sanar da ita komi, ita kanta Mimi faɗa ta yi ma Farra akan same thing da Shafa ta faɗi. Domin sun taru akan magana guda kuma sun ba ta shawarwari da ya dace. To, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko sai a yi haƙuri.